Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 45 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ɓangaren Abi kuwa yana karasawa suka bashi dama ya isa kusa da su oga, wanda Abi na isowa kusa da shi sai ya samu kanshi da sun kuyar da kai. Dan wallahi wani irin kwarjini mutumin yake yi mai da yake tunanin ko Kirista ne jiran masa da shayinsa. Haka ma maman su da ta gama cika da halin mijin nata wanda yake raba tana kallon sa da kuma tsoron rungume mata ya da ta hango an yi ita ma. Ta samu kwanta da sun koyar da kai a gaban wannan jan mutumin da ya tsaya a gabansa, tsayin su duk ya kere su. Sannan kuma ya kura musu ido. Murmushin ƙarfin hali ya biya sakar musu kafin ya mika wa oga hannu a sai ya furta assalamu alaikum. Sai da oga ya kalli matarsa da Sauda kafin ya iya bawa Abi hannu yana mai amsa sallamarsa. Da sauri kuma ya kalli hannunsa jin wani irin laushin abu da ya riƙe a hannunsa. Abi ne ya dubi Sauda ya sakar mata murmushi, ita ma ya nemi da ta musu fassara kafin a nutse ya shiga yi musu barka da sauka. Ya ɗora da faɗin ya san duk iyaye ne, ya san iyaye ne su ko wasu makusanta na Munira su yi haƙuri sun zuwa irin wannan lokaci ba su samu sauka mai kyau ba. Suna cikin hali ne na rashin lafiyar matarsa, wato ma wacce sun shiga halin kukan rashin ta domin sai da ta yi doguwar suma ta kusan awa 5 kafin ta dawo duniya. Yanzu haka dai ita ce aka shiga da ita ɗakin tiyata na gaggawa, wanda likita ya ce tiyatar nan ƙila wakala ne. Rabon rashin tashin ta ya fi rabon tashin ta ƙarfi. Don haka don Allah su yi haƙuri da irin halin da suka same su yau. Yanzu shi zai je masallaci ne ya alwala ya zauna a can har a fito da ita. Yana da buƙatar addu'a su da duk wani makusantansu su taya shi da addu'a. Ya san Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Su taya su da addu'a idan lokacin ta ne Allah ya sa ta cika da kalmar shahada, ta samu kyakkyawan ƙarshe, sannan mutuwarta ta zama hutu ce a gare ta. Su ma iyalanta Allah ya ba su ikon jure rasa masoyiya abokiyar rayuwa a karo na biyu, domin wannan ita ce matarsa ta biyu Khadija, shine sunanta na ainihi, ana mata alkunya da Alisa. Gabaki ɗaya jikinsu ne wani irin sanyi, Sauda da take fassara musu kuwa sai share hawaye take. Haka ma mamansu da ƙyar ta iya riƙe kukanta tana kallon Abi cike da tausayi. Oga ne ya sauke ajiyar zuciya girgiza kai ya ce, jikina duk yayi la'asar. Kai jama'a, mutuwa mutuwa kawai dai sai ta karar da mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauda dai bata fassara wannan ba sai dai kuma budar baki ya ce, cuta ba mutuwa ba ce Alhaji, Allah ya bata lafiya. Idan ba laifi mu je masallacin kawai ni ma. Ai ba ƙaramin makaranci ba ne, mu je kawai mu ta karatu, Allah ya bata lafiya kaji. Murmushi ya biye yana gida kansa ya ji yana kallon yadda Hanja ke zaune saman abin zama irin na jikin ginin nan, kansa a jinkine jikin bango. Still idanuwansa akan Munira da ke fesin ɗin shi. Ita ma a zaune a kusa da Iman ta riƙe hannun Iman ɗin tana ɗan murzawa kanta a ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauke ya shiga yi wa jami'an tsaro magana kan a bar su kaɗai, wato su Munira da 'yan tafiyarta da Hanja da Iman. Daga nan kar a bar wani ya kuma shigowa domin gari ya ɗauka. Duk wani makusanci ya garzayo so yake su jeru a wajen, kuma baya son a ƙara rikita Hanja ɗin. Saudat da mama suka ƙarasa su ma suka zauna kusa da Munira wacce kanta ke ƙasa gabanta na faɗuwa. Tana cike da tsoron abin da zai biyo baya na abin da wannan ɗan na ma ya yi mata a gaban iyayenta. Ita kan bata san ɗabi'ar iskanci a me ya ɗauke ta ba wallahi. A hankali tana kallon ƙasa, muryarta can ciki ta ce, mamanmu wallahi rikicewar da yi ne aka yi katari ni ce a kusa da shi haka ta faru. Wallahi na rantse miki a zamana a gidansu ba aikin mu kenan ba. Kuma yanzu hakan shi kansa da ya dawo a hankalinsa zai fara hantara ta. Ki ce na faɗa miki wannan. Ya ga damar ya ce ni ce ma na rukunkume, idan ya ga dama zai ce ni ce ma na rukunkume shi. Abinda muka zauna ma da shi ba wani shiri fa muke yi ba. Muryar mamanta a sanye ta ce, Munira ina so na ɗaura alwala a nuna min alkibla, kaina ya kulle tunda muka shigo. So nake na roƙa wa baiwa Allah nan sauƙi. Allah ya bata lafiya. Munira ce ta kalle ta da sauri don da mamakin jin furucinta.
Shin bata ji me ta ce ba ne ko kuma bata ga abin da ya faru ba ne? Kai da ta ji daɗin ta da bata gani ba wallahi, dan ita ta ƙi jinin ai mata kallon 'yar iska, tunda ita dai ba 'yar iska ba ce. Iman ce ta miƙe bayan Sauda ta faɗa mata buƙatar mama. Jikinta ba ƙwari kamar za ta kifa, ta ja mama suka nufi can ciki. Dan ta ba ta gyararren wajen da za ta yi ibadar ta a nitse. Kan Sauda da sunkuye da yaran Hausa ta ce, Munira, dan Allah ki dube shi, ya dace ki ƙarasa gefensa, ki rarrashe shi. Ido Munira ta zaro ta ɗan saci kallon sa a hankali ta ce, Sauda, ni gaskiya na gaji da rarrashin ɗan ma. Saboda ma ba ta da lafiya, addu'a ya dace ya zauna yayi, amma kina gani ya rungume ni a gaban oga. Oga fa ya gani, amma ina ga maman bata gani ba. Hakan wancan karan kuka sha, haka wancan karan ma fa na sha rarrashin sa. Yanzu ma kuma sai na je na rarrashin sa. Sauda ce ta lumshe idanuwa ta cike da tausayin lamarin nan da ke cikin duhu. A yanzu idan ta kai dubanta kan Hanja sai da ji tamkar ta rushe da kuka. Gashi zaune ya tamkar dutse, ya kura mata ido tamkar ba kuwa halitta. Kallonta yake da so da ƙauna da bege wanda harshensa ya kasa yin furuci a gare ta. A sanyaye Saudat ta ce, Munira, kin dai san ladan irin na wanda ya taimaki mutum da yake cikin wani hali. Bayan wannan a tunanina abin da ya shafi ma ya shafe ki ko? A Nijar na ji kina ce mishi yayanki, ashe kawai kina faɗa ne don daɗin zance ko? Baki bashi wannan darajar ba. Munira ce ta tsaye tana kallon ta. Saudat ta ce, me za na ki je kusa da shi ki bashi baki? Munira ce ta zaro ido ta ce, kin faji irin faɗan da suka yi da mahaifinsa, idan na je ya karya ni fa garin shegen shishigi na. Da sauri Saudat ta ce, ko ya karya kowa to banda ke a karya ba zai iya ko da yi miki muguwan magana ba, please ki dube shi, ya gaji da yawa, zuciyarsa ta gaji. Wani iri Munira take ji da kalaman Sauda, haka kawai take ji a can kasan zuciyarta dole ne ta je gare shi, dole ne ta rarrashe shi. Sai take jin wata damuwa irin wacce ya dace ta ji idan wani na jininta yana cikin damuwa. A hankali ta saka dubanta cikin nasa, wanda ga baki ɗaya ta riƙa jin dukkan wani kuzarinta da ƙarfin jiki yana barinta. Idanuwansu masu launin ja suka rinka yi mata kaikayi a cikin nata idan, duk da irin nisan da suke da juna. A hankali ta daina kallon sa sakamakon kasa jure kallon da ta yi. Iman ce zaune a gefenta tana ta sauke ajiyar zuciya, tana amsa waya da harshen Larabci, wanda da alama danginsu ne na Saudiya suka zo, amma sun samu cewar ba wanda zai shigo, hakan yasa ta faɗa musu su je cikin masarauta su yi ta addu'a. Har yanzu shiru ba a fito da ita ba. A hankali ta miƙe daga zaune da take tana jan mayafinta ta nufe shi. Tun kallon da yake tsare ta da shi sai yanzu ya iya ɗan sassauta dubansa a kanta. Yana mai saka idanuwansa daga kanta sakamakon bugawa da zuciyarsa ta ƙara ƙaimi tana yi. A hankali ta zauna dab da shi sosai, hakan yasa ya kuma ɗagowa a hankali yana kallon ta. Idanuwanta ta lumshe kafin ta kuma buɗewa a hankali. Ta ɗago hannuwanta ta nufi kusan idanuwan nasa, a hankali ta riƙa ƙara matsawa har ta isa sosai ta kai yatsan nata har kusa da ƙwayar idonsa kafin ya ƙifta da ɗan sauri ya kuma buɗewa da wani saurin yana kallon ta har kamar da ruwa-ruwa a cikin idanuwan. A hankali ta buɗe bakinta har iskar bakin nata da bata fitar da wani yanayi ba sai yanayi mai daɗin ƙamshi. Muryarta can ciki ta ce, me yasa kake min kallon nan? Idanuwansa ya kuma limshewa ya ƙara haƙuri ta da duba, muryarsa can ciki ya ɗora hannuwansa a saman nata. Da sauri ta janye tana ɗan turo bakinta. A sanye ya ce, idan kin fi muni kowane abin kallo daɗin kallo shi yasa. Da ɗan sauri ta ɗago tana kallon shi a hankali ta ce, idan ma na cikin halin rashin lafiya sai ka zama wani iri. Ba na son yanayin nan naka sai ka rinka faɗin maganar da baka sani ba. Labbansa na ƙasa ya ɗan danne da ɗan ƙarfi yana fitar da wani irin numfashi. Ya kalli ƙofar block ɗin ya maida dubansa a kanta. A hankali muryarsa na rawa ya ce, ba na so ta sha wahala. Ko ma me zai same ta ba na so ta wahala. Munira ce ta danne irin abin da ke taso mata ta rintsa idanuwanta. Wannan karan ita ɗin ce ta samu kanta da ɗora hannuwanta a bayan hannayensa. A hankali ta damƙe irin damƙar nan da ke fitar da labarin da ke zuciya. Muryar ta sanye ta ce, ma za ta tashi insha Allah. Ka gani ta sangarta ka da yawa, sai ita za ta iya lallaɓa shagwaɓaɓɓanta. Idan ka ci gaba da wahalar mata da kanka, Allah ya tashe ta za ta ɓata rai. Idan ka ci gaba da wahalar mana da kanka Hanja, za mu ta shiga.
Shiru ta yi da maganar ta sakamakon wani ƙura mata ido da yana kallo. Sai a lokacin ta rinka taruwa abin da ta faɗa. Hakan yasa da sauri ta ɗan zaro ido tana cire kanta gefe. Idanuwanta suka sarku da na Iman. Irin kallon da Iman ke yi mata sai da ta ji gabanta ya faɗi. Wato wani irin kallo ne da ta kasa fassara shi. Irin kallon nan na idan idanuwan mutum sun yi ja kuma ya haɗa da kallon kyama ko jin haushi, sai ka ji wani iri. A hankali ta kai nata idanuwan ita ma kan inda Iman ta sauke nata duban. Fitowar likitan da ta yi jagaban tiyatar, babban likitan da ta sauka daga Saudiya don aikin nan, ya saka Munira saurin mikewa tana kallon yanayinta. A hankali ya jiyo kan likitocin daga baki ɗaya suka bayyana a wannan lokacin. Irin yanayin da fuskar suke nuna shi ya saka duk wani mai rauni fara zubar da hawaye. Wanda yake da juriya kuwa sai ya zamana ba ma a ganin idonsa. A hankali ya shiga daga kafafuwansa, still hannunsa riƙe da na Munira. Ƙoƙarin ƙarasawa gabansu yake yi, wanda su kuma duk sun sunkuyar da kawunansu, wanda ke nuni da jimamin da suke ciki na halin da gimbiyarsu take ciki. Dakatawa ya a lokacin da ya kusa ƙarasawa kusa da su. Ji yake idan har ya isa kusa da mutanen nan, tabbas numfashinsa da yake ja da ƙarfi zai iya barin gangar jikinsa. Sautin kukan Iman ne da take yi ya saka shi sauke mata dubansa. Da ƙyar kafin ya mika hannunsa na hagu da ke ɗan rawa ya riƙo hannunta na dama ya janyo ta kusa da shi. A hankali Munira ta sauke ƙwari idanuwanta akan hannun nasa wanda bata san dalili ba. A hankali ta shiga son ganin ta janye nata hannun da ke cikin tafin hannunsa na dama ba tare da ita kanta ta ankara da abin da ya saka ta hakan ba. Ta sauke dubansa a kanta, irin nauyin da kansa yake yi mishi, irin halin da yake ciki duk dishi-dishi yake gani. Abi ne ya ƙaraso sakamakon kiran da aka yi masa. Ya iso kusa da yaron nashi, a hankali ya saka hannunsa a kusa da fuskar Hanja. Ya ɗan shafi fuskar nata, sai kuma ya sa hannayen shi ya janyo shi ta hanyar riƙe kafaɗunsa. Da ƙarfi suka rungume junansu, idanuwansu rintse wanda har jikinsu rawa yake. Munira ce ta juya, wannan karan ba za ta iya ganin abubuwan nan ba. Abin da bai cika damunta ba ne ya sako ta gaba lokaci ɗaya. Ta ji wani irin kuka na son kubce mata mai ƙarfi bayan ba haka take ba. A yau ta yi ƙoƙarin fashewa da kuka, irin kukan nan mai ihu. Lafewa ta ta haɗe kai da gwiwa ta fashe da matsanancin kuka. Tana kukan ta ji an dafa kanta, hakan ya sa ta ɗago a firgice ta sauke dubanta akan oga. Da sauri ta shiga ƙoƙarin son ganin ta share hawayenta. Inda ogan ya zauna shi ma a ƙasa yana kallon ta, jikinsa a mace ce, ta mutu ne? Da sauri ta girgiza kai ta ce, inna lillahi oga, har gabana ya faɗi. Ni dai ban sani ba ko da ran ko babu rai. Na dai baro su a can ne. Wallahi tausayin su ne yake neman kasara ni. Kansa ya ɗan langabar gefe ya girgiza kai ya ce, yau na ga dukiya kuma na yarda dukiya ba ta iya yi wa mutum magani, dukiya ba ta iya yi wa mutum maganin damuwa. Kai subhanallahi, na faɗa miki ni ina takamar makaranci ne. Izu na 37 irin na yi jagaba na so na yi, na ɗauki ragamar saukar da za a rarraba ga iyayena. Ke na raina kaina kuma wallahi muna komawa makaranta zan shiga, Allah na tuba. Sarkin garin nan da ya ɗauki karatu sai na ce ashe ni wawa ne ban sani ba. Kin ga mun zo a talauce, zan koma a alakoro. Ban san fari ba, ban san baki ba, na ga masu riƙe da ƙasar ga mulki sun zauna, ga mulki sun san shi, za su tsaya gaban wanda ya halicce su. Kuɗin su da mulkin su bai hana su karatu ba, sai mu dan shirme da rashin rabo da hauka irin na talaka. Wani ɗan nema ne zai hana mu cikar buri na karatun Islamiyya da sanin addinin mu da bauta wanda ya yi mu. Gaskiya idan wuta ta ci naman talaka ya zama ɗan iska, wato ya zo a rakiya zai koma a alakoro. Ya ɗora da faɗin, na yi mamakin ganin mai jan kunne da janyo ayar Allah. Ina ganin har da sarkin Makka yau mun gaisa. Abin da bai mun daɗi ba sai na ga kafurai ma sun haɗe kai sai mumi suke yi da baki suna ƙaryar da suka saba. Kai gaskiya bai dace baiwar wannan iskancin, sai dai ya raba ƙafaye. Munira ce ta turo baki sosai ta ce, oga dan Allah ne dai ka bari bana so. Oga ne ya tsira mata ido kamar wanda aka tsikara ya ce, kai yauwa ke yar oga don ubanki me kike a jikin ƙato? Munira yaushe kika zama yin iska ban sani ba. A gabana, a gaban uban saurayinki, a gaban mamanki. Uwarsa na kwance rai a hannun Allah kika yarda aka yi baɗalar nan da ke.
Me kike so ubansa ya tunani da tarbiyyar da na baki tsakani da Allah? Wannan ai iskanci ne karara. Dama adab take da kukanta, sai kawai oga ya karasa hankaɗa ta ramin ihun kukan da dan ya kira ta da 'yar iska, bayan ya san ita ba 'yar iska ba ce. Kai ya za ta yi da zuciyarta da ke mata zafi? Gasan ta koma ta ga halin da yake ciki. Sai kawai ta bare baki ta miƙe ƙafafuwa ta riƙo hannun oga ta fashe masa da kuka tana kallon shi. Ido ya zaro yana waige-waige. Shi fa yanzu tsoro yake a ce ya taɓa Munira wallahi. Ya kula kamar tana da ɗaurin gindi a garin nan. Kar a je kafin a gane shi ne ubanta sai an harbe shi tukunna bayan matarsa bata yafe masa ba. Ya koma ya haɗu da wala kiri da sanduna. Gwara dai ya ƙyale ta har su shiga ƙasar su sai ya mata faɗan wannan sabon halin. Domin san ba halinta ba ne, bai dace ita da kanta ta fara irin wannan halin ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa.